بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke karatu akan abin da ya shafi masail saum a mazhabar mu ta Malikiya, a fahimtar magabata a wannan mazhaba. Abin da yasa na faɗi haka, idan aka ce almasail alfiqhiyya, mas'aloli ne na fiqhu, labudda za a riƙa samun fatoyi da mabambanta, ya danganta ta kowane jagora mujtahidi ta ina ya kalli nassi ɗin, ta ina ya istinbadin hukuncin, wace ƙa'ida ya bi wajen istinbadin hukuncin. Dukkaninsu suna yin haka ijtihadi ne don su tabbatar da cewa abin da kowane musulmi ya kamata ya fahimta daga nassi ya fahimce shi fahimta sa'iba katartacciya, ba karkatacciya ba. Jiya mun yi magana akan sharuɗan azumi. Sharuɗan azumi muka ce sai sharuɗa guda shida sun haɗu sannan azumi yake zama wajibi dole. Matuƙar sharuɗan nan guda shida ba su haɗu ba, to azumi bai wajibta ba. Ko za ka iya ganin mutum a tsakiyar watan Ramadana ya sha ruwa ko bai yi laifi ba, ya ci abinci bai yi laifi ba. To saɓanin wani daban, in ya sha ya yi laifi, in ya ci ya yi laifi. To menene yake jawo ka ga mutum tsakiyar Ramadana ya sha ruwa ko ya ci abinci, to a ce bai yi laifi ba misali, sai dai kawai ana bin shi? Shine muka ce sharuɗa ne guda shida. Waɗannan sharuɗa idan sun cika to dole ya yi azumi, dole. In bai yi ba zai yi kafara. Idan kuma ba su cika ba to yana da dalilin da zai aje, sai dai zai rama. Ko to a cikinsu akwai waɗanda ramuwar ta zama wajibi, akwai waɗanda ramuwar ba ta zama wajibi ba. So saboda haka shi za mu duba mu gani. Na ce a yau za mu ɗan yi tsokaci akan waɗannan sharuɗa. Sharuɗa dai daga ciki akwai sharaɗin musulunci. Na yi magana jiya akan maganganu ko da akan dogon maganganu akan alkhitabu taklifi, shin ya shafi har kafirai koko banda kafirai? Duk mun yi wannan magana ɗin. So idan muka diba sharaɗi a cikin ibada shine musulunci. Wannan sharaɗi ne na wajibci kuma sharaɗi ne na inganci. Wato ingancin shine idan mutumin da ba musulmi ba ya yi azumi, to azumin shi bai yi ba ko da kuwa ya yi azumin. Yau wani mutumin da ba musulmi ba sai ya zo ya ce zai yi azumi, to ko ya yi azumin bai yi ba, saboda sharaɗin da zai inganta azumin shi ya faɗi, dole sai da musulunci zai cika. To wannan kenan. Idan kuma ba musulmi ba ne, to sai mu duba idan alkhitabu taklifi bai hau kan shi ba, to shi kenan banda shi dama ake magana. So da haka bai wajabta akan shi ba. In kuma khitabu taklifi ya hau kan shi, ya na faɗa wannan magana ce mai saɓani sosai a wurin malaman fiqh. To sharɗi ne na inganci kuma sharɗi ne na wajibci har wa yau. Dan daman shuruɗu din akwai shuruɗu siha, akwai shuruɗul wujubi, akwai kuma sharuɗin da sun haɗa wannan. To hankali ya haɗa tsakanin sharaɗin inganci da sharaɗin wajibci. Ma'anan shi, wanda ba mai hankali ba azumi bai wajaba akan shi ba, kuma ko yayi bai inganta ba. Ko yayi bai inganta ba. Kamar yaya? Shine aka ce mutumin da ba shi da hankali ya samu taɓuwar hankali. To a Abin da yake kan shi shine azumi bai wajabta a kan shi ba. Ɗaya kenan. To bai wajabta a kan shi ba kuma sai yayi azumin, yayi bai yi ba. To misali yanzu mutum sai da daddare sai ya samu buguwa. Buguwan nan ko suma ko hauka. In an ce suma, wata rashin lafiya da za ta sa har mutum ya zauce, ko kuma ma ya yi dogon suma haka, ko kuma ya zauce saboda wahalan zafin cuta, ya riƙa sambatu, akwai wannan. Sannan hankalin shi zai iya bacewa ta junun, shine aljani, bugun aljani ko. Sannan hankalin shi zai iya bacewa ta ya sha wani abun maye. Sannan hankalin shi zai iya bacewa ta yayi bacci, dan mai bacci ma ana lissafa shi cikin masu wannan. Idan muka kalla mai barci, shi wannan baya cikin wannan hukuncin da za mu yi magana, baya ciki. Eh, shi ma zawalul aqli ne barci, amma baya ciki. Saboda haka shi mai barci duk wannan hukuncin da za mu yi magana baya kai. Amma mutumin da daddare haka sai ya samu hankalin shi ya kauce saboda hauka ko saboda ciyo ko saboda wani maye, har alfijir ya keto bai dawo cikin hayyacin shi ba, sai bayan alfijir can hankalin shi ya dawo mar, an fahimta? To bai da azumin wannan ranar, bai da azumin wannan ranar. Sai dai akwai tafsir. Idan kayan maye ne ko giya ko wani abu da zai batar mai da hankali da kanshi ya sha shi da daddare, hankalin shi bai dawo mar ba sai bayan sahur har rana ta fito, gari ya waye, sannan ya samu sahau, ya samu hankalin shi ya dawo. To bai da wannan azumin ranar, amma kuma zai riƙe bakin shi, ba zai ci komai ba, zai sha komai ba kamar masu azumi har rana ta faɗi. Tunda wannan ai shi da gangam ne dora maka shi hauka, shi ukuban shi kenan. Zai rama wannan azumin, zai kame ya rama wannan azumin. Idan kuma rishin lafiya ne ta kai gusar da hankalin, ba shi ya nema ba, ko kuma a wannan abin maye ɗin shayar da shi ne aka yi ba da ya sani ba, ba shi ne ya ga dama ya sha ba, hankalin shi bai dawo ba sai to ba ya da wannan azumin, amma shi babu komai, zai iya cin abinci sauran wunin shi, amma zai rama wannan azumin. An fahimta kenan? Hankali sharaɗi ne na inganci. Da zai kame ma ya wuce, da zai kame ya wuce, an fahimta? Bai dai da wannan azumin, ko ya kame ya wuce bai da shi. Dan me? Lokacin da azumin ya kama masa wajibci, shi kuma lokacin baya da hankali. So da haka kenan bai inganta ba, dan sharaɗin ingancin azumi ɗauri niyya a shiga hudowa, dan azumi yana zama wajibi ne lokacin da alfijir ke to fa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ko summa atimmu siyama ila al-layli. To lokacin da alfijir yake to lokacin azumi yake zama wajibi. To lokacin da yake to sharaɗin wajibcin shi akan ka babu, sharaɗin ingancin shi akan ka babu. So da haka shi yasa sai aka ce to wanda ya samu wannan azumin bai da shi, amma zai rama shi. Wannan kenan da wancan tafsir din da muka yi. Magana ta biyu shine mutumin da shi kuma lokacin da aka yi sahur lafiyar shi lau, sai bayan an yi sahur alfijir ya keto, sai ya samu motsuwar hankali, shi ya hukuncin azumin shi? To wannan shi hukuncin azumin shi sai a duba wace mudda ya ɗauka na motsuwar hankalin nashi. Idan ya ɗauki sama da rabin wuni, sama da rabin wuni har zuwa azahar, har bayan azahar bai dawo hayyacin shi ba, tun daga asuba har bayan azahar bai dawo hayyacin shi ba, da azumin wannan wunin baya da shi, zai rama. Ko da hankali ya tafi har rana ta faɗi, ana bin shi wannan azumin. Amma idan daga kamawan ɓacewar hankalin nashi, ɗan gigicewar da ya yi ko ɗan haukan da ya samu kafin bayan alfijir ne, kafin lokacin azahar ya dawo hankalin shi, to shikenan zai wuce da azumin shi, kuma azumin shi ya inganta. Wannan shine mashhuri a cikin fatawar malaman mazhabar Malikiya, duk da za a iya samun wata fatawa. Kullum ina faɗa idan muna karatun fiqihu, na ce idan ka ji malaman fiqihu Sun ce wannan fatawar ita ce mashahuriya, to suna gaya maka akwai wata, sai dai watar bata kai wannan inganci ba ne. An fahimta? So da haka duk in an ce fatawa mashahuriya, to akwai wata wadda ba mashahuriya ba kenan. Akwai wasu malamai da suka saba da wannan fatawar, sai dai dalilin ce to an ɗauki ta wannan wadda ta zama mashahuriya ko ta zama rajihi akan tasu. Wannan kenan. So akan abin da ya shafi hankali shine sharɗi daga cikin sharɗin azumi, ga ɗan tafsil bayanin shi a rarrabe. Sharɗi na uku shine maganan balaga. Mun yi wannan maganan jiya cewa duk mutumin da ba baligi ba, azumi bai wajabta ma akan shi ba aslan. Kuma shin kawai abin da ya rage, shin za a umarce shi da ya ta yin azumin ne dan ya saba kamar yadda ake umartar shi da sallah, ko ku ba buƙatar haka? Aka ce maganan a umarce shi ta fuskar wajibci babu har sai ya balaga. Amma maganar a umarce shi ta fuskar istihbabi, wasu suka ce shi ma ba buƙatar haka, wasu suka ce a akwai buƙatar haka. A waɗanda suka ce cewa ba buƙatar haka, aka ce saboda ai shi azumi ba a mai training, yunwa ba a mashi training. Muke yi duk lokacin da ya dawo za mu ji ta. So da haka ba a wa yunwa training, ba buƙatar a ce a koya wa yaro azumi don yi training ɗin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba wasu masail ba ne suka hau kan shi da yawa kamar sallah. Jiya na yi bayanin dalilin bambancin da yasa ake sa wa yaro ya fara sallah tun wuri a saɓanin azumi, saboda ita sallah tana da masail da yawa, ba lallai ba ne ran da ka fara ta zama ka yi ta a daidai. To in baka fara ta baka iya ta tun da wuri kafin balaga ta zo, to lokacin da zaka balaga ta zama wajibi akan kuma zaka yi ta yin ta da banna ba daidai ba kenan, ka yi ta samun sallolinka waɗanda ba daidai ba. So wannan dai akwai dalilai wannan da kuma maganan sabo akan ta, abu ne da ake da kullum. Sai ce to babu wannan, amma daga inda mutum ya balaga, to daga ran nan azumi ya hau kan shi. To maganar a nan shine mutumin da balaga ta zo masa da rana a cikin watan azumi, misali kamar yanzu nan da muke magana, wasu ƙasashe suna da azumi 8 yau in sun kai, ko wasu matar ne ko? To kamar sai aka samu a yau maganan nan da muke yi, wata yarinya yanzu nan haila ta zo mata, alaman balaga da ma'al bulugi bidamin aw hamli aw bi maniyin aw bi imbaci sha'ar aw bi samani ashratin haulan zahar, ko alamomin balaga sai suka zo ma wani yanzu maganan nan da muke yi. Tambaya, me hukuncin azumumukan shi na baya na wannan watan da suka zo? Sannan kuma menene hukuncin azumin shi na yau? Sai a ce azumin shi na baya ba zai biya ba, na yau ma bai hau kan shi ba, zai ci gaba da sheke ayar shi, amma ya tashi da shi gobe. Shikenan. Wasu ka ce a zai kame, amma wasu sun ce ba buƙatar zai kame. Dalili, lokacin da wajabcin azumin ya kama shine huduwar alfijir, shi bai hau kan shi ba. So daga da bai hau kan shi ba dalilin kuma da zai kame yanzu, daman shi azumin yau ba wajibi ba ne akan shi. So daga duk mutumin da balaga ta zo masa da rana, azumin wannan ranar bai da shi, ko ba wanda ya sa shi ya kame, sai dai kawai in ya kame dan girmama alhurman watan Ramadana, wannan bas. An fahimta? Zai tashi daga na gaba ne. Wannan shine magana akan balaga. Lokaci ya dan matsa ko? Ban san ba ko zan iya karawa akan sauran sharɗin koko muna iya dakatawa anan. To wannan dai a taƙaice akan balaga kenan. So kenan idan Allah ya kai mu gobe za mu kalli sauran sharuɗa guda uku. Sharaɗi na lafiya, wace irin cuta ce take ba dama mutum ya aji azumi? Tunda sharaɗi ne sai da lafiya ne ake yin azumi. To shin kowace irin cuta za mu iya aji azumi da ita, ko akwai wasu sharuɗa, akwai wasu dawabi da aka sa sai in sun cika sannan aji azumi? Za mu duba wannan insha Allahu a halkan karatunmu na gaba. Sannan maganan matafiyi, dan al'iƙama mutum ya zaune a gida ne azumi yake zama wajibi a kan shi, amma matafiyi mai bula, faman kana minkum maridan ko aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ba mara lafiya da matafiyi, ya hada su tare, ya musu uzurin cewa za su yi aji azumi sai su rama. To wace irin tafiya ce take hukunta a aji azumi ko? Sannan kuma sai magana shar'i na gaba shine annaqa'u min al-haid wan nifasi. Ya sharɗan aji azumi ga mata masu haila yake da mata masu biki. So idan Allah ya kai mu gobe za mu cika sa wannan sharɗa da bayanin, in ya so kuma sai mu koma cikin farillai wanda su ne za mu ga guda biyu ijmalan ko guda biyar Tafsilan ko su ne niyya da hukunce-hukuncen da suka race ma niyya, da kuma sauran guda hudun nan su ne al'imsaku an muftirat, in mun yi ijmalin su, ko kuma su zama guda huɗu a yanda muka yi bayanin su, ina zato a jiya. So ina ganin dai za mu tsaya a nan sai abin da Allah ya yi zuwa gobe. Allah ya ba mu ikon kaiwa gobe, kuma ya ba mu ikon sake zama don ci gaba da karatun. Albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka kure Allah ya mana gafara. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika, alhamdulillahi rabbil alamin.